Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sassa da sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Marabanku da zuwa tashar tamu mai albarka. A cikin shirin namu na yau, masu saurare, za mu fara kai ziyara ƙasar nan ta Somaliya, yayin da masu saurare a halin yanzu shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ba da umarnin a kai hari wa shugaban ƙungiyar nan ta ISIS a ƙasar nan ta Somaliya. Wannan dai shine nan karo na farko da shugaban ƙasar Amerika ya fara ba da umarnin a kai wani hari bayan da ya hau sabon mulkin nashi a Amerika. Prime Minister ɗin ƙasar nan dai ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙara komawa da ƙazamin yaƙinsa yankin kogin Jordan bayan da ya gama da mayaƙan nan na Gaza, yayin da ce lallai 'yan ta'adda ne nan. Waɗannan su ne nan labaran da za mu tattauna cikin shirin namu na yanzu insha Allahu a wannan dare. Masu saurare, sai ku gyara zaman ku domin jin labaran har ƙarshe game da al'amarin siyasar da take barkewa a duniya. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda tashar mai barka da ku subscribing tare da mana alamar ƙarshen domin samun labarukan namu a nan gaba. Turƙashi ga dai ci gaban rahotannin. A wannan Asabar ɗin nan ne dai aka bayyana cewa shugaban ƙasar nan dai ta Amerika sabo Donald Trump ya kai mummunan harinsa ƙasar nan ta Somaliya, yayin da kuma tabbas masu dai a wannan karan wato dai abin harin nashi ne, abin harin nashi ba kowa ba ne ba face shugaban ƙungiyar nan ta ISIS. Yayin da tabbas masu saurare a cikin wannan dai fa hare-hare da wato dai shugaban ƙasar nan ta Amerika ya kai, tabbas masu saurare an bayyana cewa ya yi wato dai fa sanadiyyar mutuwar mutane kimanin 46, har da kuma wato dai kimanin guda 10 daga waje, ragowar kuma daga wato dai cikin gida. A cikin harin da ƙasar nan ta Amerika ta kai wa ƙasar nan ta Somaliya, ana fa wato dai zargin cewa ya ritsa da babban wannan dai mutumin nan mai suna Abdulkadir Momino, wanda ake cin cewa tabbas fa shi ma fa yana fa ɗaya dai fa daga cikin manya-manyan 'yan ƙungiyar nan ta Al-Ƙa'ida. Masu saurare, bayan wannan dai ai al'amari duka dai bara mu koma kai tsaye gudanar rahotannin ta yadda aka yi a halin yanzu ƙasar nan dai ta Amerika ta kai wannan harin nata. Masu saurare, a wasu rahotanni nake samu kan cewa wato dai a dubban shekaru baya da suka shuɗe, ƙungiyar nan ta wato dai Al-Ƙa'ida da kuma dai ƙungiyar nan ta Al-Shabab, tabbas masu saurare ƙungiya ce guda ɗaya a haɗe. Daga baya ne kuma masu saurare aka samu wato dai rabuwar kai tsakanin su, har kai kawo da masu saurare wato dai an koma kusa da wato dai kogin nan na Poland. Yanzu kuma labaran namu zai tsaya wato dai ƙara garzayawa gabas ta arewa. Yayin da masu saurare a halin yanzu dai aka samu yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da kuma dai Falasɗinu. Amma dai masu saurare, jim kaɗan bayan wannan al'amari sai gashi masu saurare an samu wato dai wani kalar ɓullowar hari daga wato dai fa sannan dai ta Isra'ila. Yayin da tabbas masu saurare a halin yanzu aka bayyana cewa a halin yanzu ma duka ba a san wato dai fa kimanin adadin mutane nawa ne suka rasa rayukansu ba game da wannan hari da wato dai fa a kai wa Falasɗinu. Yayin da tabbas masu saurare a halin yanzu an bayyana cewa ana can ana fa ci gaba da ceto waɗanda ba su mutu ba suka wato dai fa maƙale a ƙasar nan na cikin ƙarƙashin ƙasa. To Allah ya kyauta. Duka duka wannan muka ƙarshen shirin namu na yanzu. Sai tara cikin shirin namu na anjima masu saurare domin fa kama ko sai har labaran. Wasu da mu tafiya samu dace a bisa masu musamman amin.